Sunana Lamido Abba Soron Ɗinki. Wato kamar yadda kuka shaida yanzu, wato ita babbar kotun ɗaukaka ƙara, Court of Appeal, ta zauna kuma ta yanke hukunci, ta tabbatar da yanke hukuncin kisan da aka yi wa Hashim Isyaku, wanda suka haɗa kai tare da Abdulmalik Tanko suka kashe Hanifa, yarinya 'yar shekara 7, wa a makarantarsa da take nan Northwest Preparatory School, kuma suka binne ta a nan cikin makarantar. Yau kotu ta yi duba na tsanaki shi ma akan Court of Appeal ta yi duba na tsanaki akan shi ɗaukaka ƙarar da shi ɗaya Hashim Isyaku ya yi, shi ma kuma ta tabbatar masa da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Ta ce abin da kotun baya ta yi daidai. Wannan shine abin da ya faru.
Shi Abdulmalik dama already an masa hukunci. To shi ma yau an saurari ɗaukaka ƙara ne daga wani ɓangare da suka ɗaukaka ko kuwa?
Wato duk lauya ɗaya ne wanda ya ɗaukaka ƙara akan Hashim Abdulmalik Tanko da kuma Hashim Isyaku. To a wancan sati da ya gabata na Abdulmalik Tanko kotu ta gabatar ta yanke hukunci. To kuma wannan satin shine te na Hashim Isyaku a yau, wanda shi ma ta ce ta tabbatar da hukuncin kotun baya na Justice Usman na Abba, ta ce shi ma a kashe shi ta hanyar rataya.
Shi Mr. Attorney, jawabin da yake yi na ɗaukaka ƙara cewar shi wanda ake zargi, kamar yadda aka gabatar, magana ce ta an haɗa kai da shi wajen binne gawa, bai san sanda aka aikata wancan laifi na kisa da garkuwa da yarinya ba. Me kotu ta dogara da shi wajen tabbatar da hukuncin kisa akan shi Hashim?
To abin da kotu ta dogara da shi, kotu ta dogara da cewa ai tare suka yi abin. Tun ka haɗa kai da mutum kuka yi abu tare, to kotu za ta ɗauka kowannen ku zai karɓi laifi ɗaya, kamar yadda sashi na 97 ɗaya cikin baka na Penal Code ya tanada. Wannan shine abin da kotu ta tabbatar, ta dogara da shi kuma ta tabbatar da wannan abu. Wannan shine abin da ya faru. A kotun Justice Usman na Abba, abin da Justice Usman na Abba, mutum uku aka caza. Akwai Abdulmalik Tanko na tuhuma na farko, akwai Hashim Isyaku shine na biyu, sai kuma ita wannan bazawarar shi Fatima Jibrin. To waɗannan su uku. To Abdulmalik Tanko da Hashim Isyaku kotu ta yanke musu hukuncin kisa ne ta hanyar rataya, yayin da ita kuma Fatima kotu ta yi mata wato hukunci na ɗauri. To saboda haka wannan hukuncin kisa na hanyar rataya da aka yi wa shi Abdulmalik Tanko da Hashim Isyaku shi ne wanda kotu ta tabbatar yanzu, domin kotu a baya ta saurari appeal na Abdulmalik Tanko, ta tabbatar da hukunci. Shi ma wannan na Hashim Isyaku yanzu da ta saurara, shi ma shine ta tabbatar da wannan same hukunci da kotun Justice Usman na Abba ta yi na cewa shi ma ya cancanci kisa ta hanyar rataya. Wannan shine abin da ya faru.